Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A bidiyon mu na yau, bidiyo ne wanda zan ci gaba da yi muku bayani akan Insme. Kamar yadda na riga da na yi muku alkawari a bidiyo na baya, zan nuna muku hanyoyi daban-daban akan Insme wanda ake saka kuɗi, wanda za ka saka musu kuɗi ka yi upgrade na shi package ɗin da kake so ka siya. Sannan kuma zan nuna muku yadda ake seta PIN na withdraw, ma'ana yadda za ka seta withdrawal password ɗinka. Ma'ana idan ka je za ka yi withdraw, za ka sa adadin kuɗin da kake so, to akwai PIN da ake so ka saka wanda shi ne zai tabbatar musu da cewa account ɗinka ne, ba na wani ka shiga ba. Wanda zan nuna muku hanyoyi daban-daban wanda aƙalla ya kai hanya uku ta yadda za ka saka wannan kuɗin da dai sauran wasu abubuwa. Kai tsaye mu je ga gabatar da bidiyon. Abu na farko da za ka yi, kamar yadda na riga na faɗa muku, idan kana so ka yi recharging, ma'ana idan kana so ka yi upgrade na shi package ɗin da kake so ka yi, shine hanya ta farko da zan riga na nuna muku. Kamar yanzu misali, idan ka shigo ka taɓa nan wajen, ka taɓa nan wajen, ka zo nan wajen, to hanya ta farko da zan fara nuna muku ita ce nan wajen VIP ɗin nan. Kamar yanzu misali, VIP za ka taɓa shi ne kamar haka. Idan ka taɓa shi, za ka zo ka yi selecting na shi, za ka yi selecting, ma'ana za ka zaɓi wani package kake so ka yi upgrade, ma'ana wanne ne ya yi ma, wanne kuɗi kai, wanne kake so ka sa kuɗi daga cikin nan, wanda ga su nan kamar yadda na faɗa muku, ga su nan kala kala. To za ka zo ka zaɓa ka ga wanne ne, wanne za ka sa kuɗi. Kamar ni yanzu misali, abin da zan yi a nan wajen shine, kamar ni yanzu misali ina so na yi wannan Insme 4 ɗin, ma'ana ina so in sa ₦148,888. Zan zo na taɓa nan wajen da aka sa "join now" ɗin nan, zan taɓa shi ne kamar haka. Wanda idan na taɓa shi, to za ga a nan wajen akwai online payment, akwai balance payment. Ma'ana shi online payment za ka biya kuɗi ne ta transfer, ko kuma za ka biya kuɗi ne za ka sa ATM ɗinka, ma'ana akwai nambobi da ake sa. Kamar yadda kuka riga kuka sani, duk wanda yake harka ta online, duk wani abu da ake biyan sa ta online aka ce da ATM ake biya, zaka akwai wasu nambobi na jikin ATM da ake sa, ma'ana wasu nambobi ne masu yawa na gaban ATM ɗinka wanda su za ka kwafe ka sa. Sannan akwai expiring date da ake sa. Bayan haka akwai wasu nambobi a bayan ATM wanda CVV number, wanda su ake sawa za su ɗau wannan kuɗin. Kamar yanzu misali, in aka ce online payment, gashi nan, shi dama na muku bayani. Shi kuma wannan balance payment ɗin, ma'ana idan har kana da kuɗi a shi wallet ɗinka na shi wannan abun, to za ka iya zuwa ka biya wannan kuɗin, za ka iya biyan su ta nan wajen. Misali online payment, kamar yadda na riga da na yi muku bayani cewa akan ATM ne, nambobi ne na jikin ATM da expiring date da ake sawa. So in ka taɓa, za ka ga yadda za ka gudanar da wannan. Kamar yanzu misali, sai kasance ina so in yi balance payment. Kamar yadda na faɗa muku, idan ina da kuɗi a cikin wallet ɗina na wannan abun, kamar misali yanzu zan taɓa nan. Idan na taɓa, za ga yana nuna min insufficient balance, na ba ni da kuɗi a wallet ɗina na shi wannan abun da za su ɗauka har su yi min upgrade na shi wannan package. To wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu, yanda abun yake, misali za ka zo ka taɓa nan wajen me ɗin nan, gashi nan, za ka taɓa shi kamar haka. Wanda idan ka taɓa shi kamar haka, za ka zo ka taɓa nan wajen wallet ɗin naka. Misali za ka zo ka taɓa nan wallet, wanda idan ka taɓa, kamar yanzu misali idan ka taɓa, za ka zo ka taɓa nan wajen sign up ɗin nan, nan wajen za ka taɓa shi kamar haka. Wanda idan ka taɓa, to abin da za ka yi a nan wurin shine za ka iya yin selecting na adadin kuɗin da kake sa. Kamar yanzu misali, sai ya kasance ina so na yi upgrade, ma'ana na sa ₦100,680 ɗin nan, zan iya selecting ɗinsa kawai kai tsaye, za ga ya fito mun a nan. Sai ya kasance wannan nake so in yi, shi ma zan iya selecting ɗinsa, za ga gashi nan ya fito a nan wajen. Wanda misali in wannan nake so, shi ma zan iya selecting ɗinsa. To kamar yanzu misali, akwai mutanen da kuma za ga ya kasance bankin su misali ba zai iya biyan wannan adadin wannan kuɗin ba, kamar misali ₦100,000 ɗin nan da 48,888.
Kai tsaye bankin su ba zai iya biyan sa lokaci ɗaya ba. To, amfanin wannan hanyar kenan da zan nuna yanzu. To, idan ka ga dama, za ka iya zuwa wannan hanyar ka biya wannan kuɗin da kaɗan kaɗan, ma'ana ka shigo da wannan kuɗin ta cikin wannan abun su zo wallet ɗinka. Za ka iya bi ka shigo da su da naira 5,000 5,000 ko 10,000 10,000 ko 20,000 20,000 ko 30 30 ko 50 50. Ma'ana za ka shigo da su a hankali a hankali. Idan ka tara adadin wannan kuɗin a wallet ɗinka, to za ka je kuma ka koma wannan VIP ɗin. Idan ka koma VIP, za ka je ka taɓa wannan, za ka yi selecting na shi package ɗin da kake so ka yi upgrade. Akwai join now. Idan ka taɓa, to shine za ka koma ka taɓa wannan balance payment ɗin. Za ga akwai online payment, akwai balance payment. To, shi amfanin balance payment, idan ka riga ka shigo da kuɗin ka da kaɗan kaɗan, ko kuma ya kasance shi wannan kuɗin transfer su aka yi ma, ma'ana daga wallet ɗina misali sai na tura ma wannan kuɗin. To, idan na tura ma, za su shigo wallet ɗinka. To, kaga idan suka shigo wallet ɗinka, za ka je, shine balance payment, amfanin balance payment, za ka je ka taɓa join now, za ka taɓa package ɗin da kake so ka yi upgrade, join now ɗin. Idan ka taɓa shi, za ka ga online payment da balance payment. Za ka taɓa wannan balance payment ɗin. Idan ka taɓa, zai nuno ma cewa ya yi wannan abun, ya yi succeed, ma'ana zai nuno ma ya yi ka yi upgrade successfully. Daga nan za ka je ka fara wannan mission ɗin. Kamar yanzu misali, kamar yadda na riga da na faɗa muku, ina so na shigo da wannan kuɗin nawa da naira 50,000 50 misali da naira 50,000 50. Gashi nan za ga na sa naira 50,000 da kaina. Za ga wani waje nan da aka sa confirm recharge, ma'ana gashi nan na taɓa. Idan na taɓa, za ga wasu hanyoyi nan guda uku wanda kowace ka taɓa ana iya biyan kuɗi ta wannan, amma mafi sauƙi ka bi ta wannan na farkon. Gashi nan nan wajen ka bi ta. Wani lokacin suna ɗauke ta, za ga iya wannan bank card ɗin suke nuna. Gaskiya ni na fi amfani da wannan hanyar ta farko wajen shigo da kuɗi domin ta fi sauƙin hanyar, domin ni ma ita nake bi, wadda ita ce hanya mafi sauƙi, wadda idan ka bi ta za ga kai tsaye za su nuno ma cewa ka saka wannan lambobin na jikin ATM ɗinka, wanda idan ka saka, za ka saka password ɗinka. To, wanda idan ka saka wannan password ɗin, daga gaba za su turo ma OTP, ma'ana one time password. Wasu lambobi ne wanda guda shida ne za su turo ma da su, wanda idan suka turo ma wannan one time password, ma'ana OTP, idan suka turo ma su, za ka zo ka taɓa su, za ka zo ka tafa su a wannan wajen. Wanda wannan shine zai ba su damar cewa wannan kuɗin da kake so ka saka, wannan ATM ɗin naka ne, domin sun riga da sun turo one time password ta number da ka buɗe wannan bankin, sun turo kuma ka sa. To, zai ba su damar su zari wannan kuɗin, ma'ana ka yadda cewa su zari wannan kuɗin kenan. Shi ne kai tsaye za a ganta a nan wajen, ta zo nan wajen wallet ɗinka ta tsaya, sakamakon cewa ta banki ka sako da wannan kuɗi. To, hanya ta gaba kuma, kamar yadda na riga da na faɗa muku, sai ya kasance ni already dama ina cikin tsarin, sannan ina da kuɗi a wallet ɗina. Kai da kake so ka shiga wannan tsarin, ma'ana ka yi upgrade yanzu, ina so na turo ma da wannan kuɗin nawa da nake da su, ma'ana daga wallet ɗina zuwa wallet ɗinka, kai ma ka je ka yi upgrade, ka sai wannan package ɗin. To, hanyar da zan bi shine kamar yanzu misali, yanda na riga da na taɓa nan wajen wallet ɗin, misali na taɓa, za ka ga gashi nan ya biyo da ni nan wajen. Wannan sign up ita ce hanyar da za ka bi ka shigo da su ta bankinka. Wannan hanyar kuma ta transfer ita ce hanyar da za ka bi ka yi wa ɗan uwanka ko abokinka dai ko wani naka dai, ka yi mai, ko ma dai wane ne, ka yi mai transfer daga wallet ɗinka zuwa wallet ɗinsa, shi ma ya samu ya upgrade. To, hanyar da za ka bi, kamar yanzu misali, gashi nan za a taɓa nan transfer ɗin, wadda idan ka taɓa transfer za ga akwai personal wallet, ma'ana wallet ɗinka shi na wannan abun. To, kasancewar kai kuma wani wallet ɗin kake so ka tura, za ka zo ka taɓa wannan others ɗin nan, ga nan others account, ma'ana wani account ɗin wanda ba naka ba. Gashi nan za ka taɓa. Idan ka taɓa, za ka ga nan an sa account, ma'ana za ka sa nambar wayar wanda kake so ka tura wannan kuɗin. Za ka saka nambar wayarsa a nan wajen. Kamar yanzu misali, bari na yi selecting na wannan number. Za ka sa nambar wayar da kake so ka tura wannan kuɗin. Daga nan kuma za ka sa amount. Za ka zo ka taɓa, misali nawa kake so ka tura masa. Gashi nan misali zan yi selecting na wannan kuɗin, naira 30,000.
Da takwas ɗin nan misali. To abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa nan inda aka sa submit ɗin. Da ka taɓa, zai nuno ma cewa ya yi succeed kawai, zai nuno ma cewa ka tura wannan kuɗin successfully, sun fita. To kasancewar ni ba ni da kuɗi, bari ku ga in na taɓa abin da zai nuna. Activate membership, ma'ana shi na ma je na ba fara yin wannan aikin, ma'ana na fara zuwa a fara tura min. Kasancewar shi wannan sabon account ne, ba ma zai yiwu, tunda ai babu ma kuɗi, ba ma zai yiwu har na tura kuɗi, ma'ana na yi transfer kuɗi daga wannan wallet ɗin zuwa wancan wallet ɗin. Kasancewar shi wannan account ɗin ma ai bai zama active ba, ba a yi activating na shi wannan account ɗin ba, ba a yi ba. Dole sai an yi, ma'ana sai wani ya turo min kuɗi ko kuma na je na sako da su ta banki, na fara wannan aikin, na yi upgrade, sannan ni ma nake da damar da ma zan iya zuwa ma na tura wani abokin nawa, na tura masa kuɗi daga wallet ɗina zuwa wancan wallet ɗin. To kasancewar ma babu kuɗi a nan, ko da na yi activating na shi wannan account ɗin, ko da na yi, in dai babu kuɗi a wallet ɗin, to za ga suna cewa insufficient, ma'ana ba ni da isasshen kuɗin da zan iya tura wani. To kai tsaye zan koma baya. Ali bari zan ƙara taɓa kan wajen me ɗin nan. Wannan kenan. Idan kun lura, za ku ga na nuna muku hanya guda uku wadda duk wadda ka bi za ka iya zuwa ka yi upgrading, ko kuma in ce za ka iya sa kuɗi, ko ka saka ta hanyar VIP, ka je ka yi wannan join now ɗin, ka bi ta wannan hanyar ka shigo da wannan kuɗin, ko kuma ka zo ka bi ta wajen wallet ɗin nan. Idan ka bi ta nan wajen sign up ɗin ka shigo da wannan kuɗin, ko kuma ka bi wannan hanyar ta transfer, ma'ana a turo ma kuɗin. To sai dai wani abu, idan aka turo ma, misali kamar yanzu misali idan ka bi ta sign up ɗin nan ka shigo da wannan kuɗin, za ka gan suna wannan total asset 1 ɗin nan, ma'ana za ka ga kuɗin suna asset 1. Idan kuma ya kasance ta transfer aka yi ma, za ga wannan kuɗin za ga suna asset 2. Ma'ana misali shi wannan asset 1 ɗin, idan ya kasance kai da kanka ka sako da wannan kuɗin daga banki, to kai tsaye kuɗin za su ka gansu a nan wajen. Daga inda kuka ga zero ɗin nan, za ga wannan kuɗin suna wannan kuɗin za a gansu a nan wajen. In ya kasance transfer aka yi ma kuma, ba za a ga kuɗin a nan wajen ba. To za ka yi tunanin ma ko transfer ba ta yi ba. To abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa nan wallet ɗin nan, wanda idan ka taɓa wallet, za a zo nan asset 2 ɗin, a nan za a ga shi wannan kuɗin. Ma'ana a wannan asset 2 ɗin, total asset 2, a nan za a ga shi wannan kuɗin da aka yi ma transfer. Wannan aka yi ma transfer, daga nan za ka koma can, za ka koma nan VIP ɗin, gashi nan. Idan aka yi ma misali, za ka koma VIP, za ka zo ka yi selecting na join now, wanda idan misali ta can waccan hanyar ta wallet ka je ka ta waccan sign up ɗin ka shigo da wannan kuɗin, za su zo wallet ɗinka asset 1 za su tsaya. Idan suka zo asset 1, za ka zo ka yi balance payment, wanda idan ma transfer su aka yi ma, za su zo asset 2, wanda ita ma dai nan ɗin za ka zo ka taɓa balance payment, tunda ai kana da kuɗi already, kana da kuɗi a cikin wannan abu. To kun ga insufficient ga nan, in na taɓa gashi nan insufficient, ga nan insufficient balance, ma'ana ba ni da isasshen kuɗi a, ko kuma na ce tunda ma zero ne, a ba ni ma da kuɗin da zan biya na yi upgrade na wannan. Amma da a ce akwai kuɗi, kai tsaye idan na taɓa, misali na taɓa balance payment, ba zai nuna min insufficient ba, kai tsaye zai nuna min cewa na yi upgrade na wannan abin successful. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora.